Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 36.
Me yasa tun da ya faɗa min muryar shi take ta dawo min? Ya zan yi? Na faɗa masa ba zan zauna ba, shi yasa na yi wa baban Tudun Wada magana suka taho da ni. Tun da na fito daga gidan da nake jin kamar ba gaba ɗaya na fito ba, kamar akwai wani abu da na bari a wajen shi. Maryama take faɗi a numfashi ɗaya. Da kai da ta riƙo hannunta sai ta kalle ta cikin idanuwa. Ta ce, na haukace ko adda? Ganja ya haukata ni. Kai da ke girgiza mata. Idanuwanta cike tab da wasu sabbin hawaye. Akwai kalmar da Bature zai amfani da ita a yanzu inda ya ga Maryama. Broken. Amma kuma a shimfiɗa a ƙasan wannan kalmar, a ɗacin da yake fita a sautinta akwai soyayya. Soyayya Haris. Irin soyayya nan da mai yinta bai san da zamanta ba, balle kuma girman wajen da ta mamaye a tare da shi. To me na bar masa? Na taho da Awwab. Ga ciki na na taho da shi. Kuma babu abin da nake so irin in yi nisa da shi. In yi nisa da New York. Gani na samu abin da nake so, amma bai nutsar da ni ba. Ina ji na a firgice tun jiya. Ban san ya aka yi na bacci ba, saboda ina jin ban taho gaba ɗaya na ba adda. Ƙirji na ciwo yake min. I don't feel whole. Shi yasa na ce miki na haukace. Ya zan bar abin da ban san menene shi ba.
Kai da ta goge ta fuska da ɗanyen gyaran murya saboda makoshinta da take ji a tokare da tausayin Maryama.
Kin yi magana da shi? Kun yi waya tun da kika sauka?
Ta girgiza kai da kanta.
Ina wayar taki?
Tana cikin jakarta, a kashe take ma ko kunna ba ta yi ba.
Tana cikin jakata, ban kunna ta ba. Tunda muka zo ban kunna ba.
Jakar tana nan ɗakin nasu. Kai da kanta ta tashi ta buɗe, tana kuma ɗauko mata waya ta koma kan gadonta ta miƙa mata.
Ki kunna ya jikin sauka lafiya.
Ta karɓo waya ta yi shiru tana kallonta. A hankali ta kunna. So nawa a zuwan ta Haris ya sauya mata waya. Haka kawai ba don ta yi wani abu ba, in ya bushi iska sai ya karɓa ya sauya mata wata. Kuma wayar tana gama lodin sai ta ga babu network. Ta kuma tana ba layin Najeriya ba ne a ciki.
Sai dai ki ara min taki in masa text.
Cewar Maryama a hankali, cikin muryar da zaka gane yawan kukan da ta yi duk da ba shi da sauti. Wayar kai da ta ɗauko ta bata. Akwai ma lamba Haris ɗin a ciki, don haka ta tura masa gajeren saƙo. Mun sauka, muna lafiya mu duka uku. Sai ta rubuta sunanta daga ƙasa. Kuma saƙon yana shiga kamar Haris yana jira ne sai ga kiran shi na shigowa. Ta ji zuciyarta ta mulmule ta yi wani irin murgina kamar tana neman hanyar guduwa. Wayar ta yi mata nauyi a hannu.
Kira yake, shi ne yake kira.
Kai da ta ɗan yi murmushi, ki ɗaga. Ta yi magana tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Lokacin kiran ya yanke, amma har wani ya ƙara shigowa. Ta ɗaga tana saka wayar a kunne kamar mai tsoron za ta cije ta. Maryam, Haris ya kira. A yanayin da sautinsa ya fita, numfashin da ya sauka mata a cikin kunne da tarin tazarar da ke tsakaninsu ba ta hana ta jin gajiya da take tare da muryar ba. Ba ta hana ta fahimtar abubuwa da yawa ba tare da ya furta ba. Na yi kewarku, na gaji, babu abin da ya shiga cikina banda hayaƙi. Me yasa kika tafi? Me yasa za ki tafi? Ki dawo. Duk wannan da ma wasu masu yawa ta ji su, ta ƙara ƙanƙame wayar.
Me yasa baka ci abinci ba? Ba za ka daina banka cikin hayaƙin nan ba ko ganja? Ka manta me likita ya ce?
Ya sake sauke numfashi. Maryam ta girgiza kanta.
Ni bacci zan yi, dare ya yi mu a nan. Kwanciya zan yi, ka je ka samu wani abu ka ci. Ba shayi kawai ba, shayi da wani abu.
Kamar bai ji abin da ta ce ba. Ni kaɗai ne, gidan ya yi shiru. Ni kaɗai ne Maryam. Ya zan yi? Ina so in biyo ku. Kai ta sake girgiza duk da baya ganinta. A'a, don Allah ka je ka ci wani abu. Ba ta ganinsa, amma tabbas yana tsaye ko a zaune. Maiƙon da idanuwansa suke yi kuma na gardama ne.
Tafiya kika yi kika bar ni. Ba na jin cin komai. Ina so in biyo ku.
Haka kawai ta ji ta nemi komai ta rasa. Kamar ba ta da wani emotion da ya wuce ta ganta a tsaye a gabansa. Da kofin shayin da wani abu da zai haɗa ta miƙa masa. Saboda zamanin nashi da yunwa, ta tabbatar komai zai iya faruwa. Bata manta da gargaɗin likitan shi ba. Da ya yi wani tari sai ga ta ta miƙe tsaye, Kaga ka fara tari, don Allah ka je ka ci abinci Ganja, sai mai magana zuwa naka. Ka je ka ci abinci. A hankali amsa da bacci kika ce zaki, ki kwanta. In kika tashi ki kira ni. Da sauri ta ce ka ci wani abu. Ya amsa da si. Ta san zai ci, amma sai ta ƙara da dan Allah, ka ji. Ya sake amsa da si, yana ɗora da Maryam. Kafin ta amsa kuma ya sake cewa ki bacci. Kai kawai ta ɗaga masa, ita ta kashe kiran daga nan, ta sauke daga kunnenta. Tana jin kamar zazzaɓi zai rufe ta, sai kawai ta kwanta. Idan ma ta yi addu'a to saboda ta saba ne, amma baccin ne ya ɗauke ta. Mai nauyin gaske, ba ta san lokacin da kai da ta dawo ɗakin ba. Washe gari kuwa sai bayan ta yi wanka ma sannan ta fita suka gaisa da Hajja. Abin karin su ma ɗaki aka kawo musu ita da Kairi. Awab ko magana bai mata ba, yana maƙale da Hajja. Duk inda ta cire ƙafarta nan yake mai da tashi. Da yake Allah ya amsa addu'a da Maryama ta dinga yi kar ta haifi irin Haris, ba za ta iya dinga fama da su su biyun akan cin abinci ba. Awab baya wasa da cikinsa. Ko yanzu ma bata san me yake taunawa ba, amma ba ta jin tun zuwansu bakinsa ya huta. Dan Allah kar cikin yaron nan ya ɓaci, kila bai saba da waɗannan ciye-ciyen abubuwan da kuke ta ɗirka masa ba. Tana jin Hajja ta yi magana, amma Awab ɗin yake bin su ɗaya bayan ɗaya yana miƙa hannu, kuma suna karyawa suna maganar bikin Kairin. Sai lokacin ma Maryama ta kula ba ita kaɗai ce take da damuwa ba. Me yake faruwa? Kai da ta sauke numfashi. Ke kin san zaman da zan yi a Kano yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da yasa na zaɓi auren mutumin nan. Wai sai yanzu yake gaya min transfer ta dawo da shi Kaduna. Kuma shi ba zai yi a ce yana da mata biyu duka sun tare a Kano, shi kuma yana nan shi kaɗai ba. Kuma ita matar tashi ba zai yi ta baro Kano ba saboda nata karatun. Sai ni ce zan yi haƙuri in zauna a nan ɗin. Ni ko Sahaja ban faɗa ba har yanzu, saboda ba zan zauna a Kaduna ba. Ba haka muka yi da shi ba. Murmushi Maryama tai, ta san kai da tana da haƙuri, amma idan har ta kafe akan ra'ayinta tana da wahalar sha'ani. Ya fa fi ki gaskiya, kuma kin shiru ne saboda kin san Sahaja ma haka za su ce. Kai da ta kalle ta, to ke kuma fa, haka za mu yi nisa da juna? Ƙilan ba lalle ba ne shi ma ya dinga bari na ina zuwa sanda nake so. Balle kuma wannan mijin naki mai kullan tsiya. Ke ba ma zai yiwu ba fa. Haƙuri zai yi ajiye na inda muka yi da shi. Har ƙasan zuciyar Maryama daɗi take ji. Duk saboda ita, kai da take so ta zauna a Kano. Saboda ita ne take wannan ɓacin ran. Ita dai tana so a damu da ita. Tana so ta ga tana da muhimmanci mai yawa har haka. Dan Allah ki daina musu da shi. Ki bari wani tunani nake. Idan na gama za mu yi magana. Hararar ta kai da tai tana haɗa da ƙaramin tsaki. Wani tunani kuma? Nan zan zauna ina jiran tunaninki? Sosai Maryama ta ji dariya ta kama ta, kuma dariya sai ta sake ƙule Kairi. Ta ƙara jan wani tsaken. Tare suka yi wanke-wanke da Kairi suka ɗora girkin rana suna ta hira. Fitsarin da ta je sa ta koma ɗakinsu, ta ji wayar Kairi na ta ruri. Da ta ƙarasa ta ɗauka sai ta ga Haris ne. Ta ji wani abu mai kama da fargaba ya saukar mata. Ta ce za ta kira shi. Har ga Allah manta ta yi, saboda ta tashi da sauƙin zuciya yau ɗin nan. Kamar faɗa kai da ta ya rage mata wani kaso mai girma na zafin da take ji a ranta. Ta ɗaga. Maryam, kafin ya ƙara da wani abu ta ce zan kira ka dama. Dan ta san faɗa za su yi. Ƙarya ne. Murmushi ya so ƙwace mata. Idan na tuna, mantawa ne. Na manta ne Ganja. Ya yi shiru na wasu daƙiƙu. Da me? Da me kika manta Maryam? Ni? Ko kira na? Akwai yanayin da ya magana da ya sa ta amsa da kiran. Manta ne zan kira ka. Ya sake yin shiru. Ka ci abincin? A taƙaice ya amsa. Boga. Ta jinjina kanta tana rasa abin da za ta ce masa. Zan yi exams, amma ina son in biyo ku. Ta san dama magana ya biyo su ba za ta ƙare ba. Ka bari ka gama exams ɗinka. Ya ɗan numfasa. Ko ki koma Kano. Kin ji? Ki koma Kano. Idan na san kina Kano zan fi samun nutsuwa. Ban san ya zan yi da tunanina ba Maryam. Kina Kaduna ina nan. Kina gidanku fa. Na san muna faɗa. Kina faɗa da ni. Ki koma Kano in na dawo sai mu ci gaba. Kai take girgiza tun da ya fara magana. Kamar ya sani ya ci gaba da magana. Don Allah, ki ƙara wasu kwanaki yadda za ku gaisa da su sosai sai ki koma. Ta ji kamar hawaye za su ɓalle mata. Ita da shi a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ya za ta kalli Haris ba tare da ta ga autun ba? Numfashinta ma neman ɗaukewa yake da wannan tunanin ya diran mata, amma kuma bata shirya ba.
Komawa Kano ta zauna ita kaɗai. Tana buƙatar ta zauna cikin ‘'yan uwanta. Don Allah, ya sake faɗa. Ta san naci ɗabi'arta ne, ashe ta shafa masa. Ta koya masa irin wannan magiyar akan abu. Kin ji Maryam? Hawayenta suka zubo, murmushi na ƙwace mata a lokaci ɗaya. Ni fa saboda ke na zaɓi mutumin nan, saboda zai ajiye ni a Kano, za mu zauna gari ɗaya. Sai kawai ta ji tana furta, na gaji da Kanan Ganja. Ba na son Kano, kaɗaici yana damuna a Kano. Don Allah na gaji da Kano. Ya yi shiru, wani irin shiru, har sai da ta zaton ko kiran ya yanke. Tukunna ya ce, idan na sai gida a Kaduna kuma fa, za ki bar gidanku ki koma nawa? Da saurinta take ɗaga masa kai tana share hawayen da suka zubo mata. Maryam, ya kira, murya a dakushe ta amsa. Ko kina Kaduna kin san ban da haƙurin kina yawan yawo. Kai ta sake ɗagawa. Ko ita bai bata ta fita yadda take so ba, babu yadda za a rufe sati 2 ba tare da ta ga wani nata ba. Ina so ki buɗe baki ki amsa min ne. A hankali ta ce, ban ma san ko ina son in sake zama da kai ba Ganja. Sai ta ji yayi dariya mai sauti. Ni ina son in zauna da ke. Zai ishe mu kafin ki dawo son zama da ni. Ya ishe mu Maryam. Ta yi shiru kawai. Zan siya mana gida a Kaduna. Shirin ta sake masa. Ki siyi layi, kar mu damu Adda Kairi. Ki sai layi sai ki kira ni. Ta ɗaga masa kai. Zan fita, kar ki je ko ina, kin ji? Ita ce ta yi dariya tana girgiza kanta kawai. Sai ta tana da wani littafi na Aisha Shafi'i, Zanen Dutse. Da gaske ne hali zanen dutse. Ta ajiye waya kawai tana sake fita, kuma ta gane wani abu ɗaya. Ba wani abu ta manta a New York ba. Ba wani abu ba ne na daban ta bari take jin rashinsa. Haris ne, shi ta bari tare da wani kaso mai girma na zuciyarta. Kuma satinta ɗaya a garin Kaduna, Hajja ta ce mata ta tambayi Haris su shirya su je su gaishe da Hajiya Rumana. Na ga yadda baki da hankali, shi ma kamar bai san abin da ya kamata ba. Wannan shirman naku ban san yadda za ku gyara shi ba. Daga ita har Kairin, haka suka haɗu suka dinga mitar zuwa tun kafin ma su je. Gashi Hajja ta ce sai sun tafi da Awwab, kuma ta saka su kwasar wasu manyan ledoji guda biyu, ɗaya ta Hajiya Rumana, ɗayar kuma ta Umma Fadime. Kai da ta dinga dariya da suka kama hanya, Maryam ta ce mata su bar leda Hajiya Rumana a mota. Idan suka gama abin da suke su biya su kai wa Adda Zahra su faɗa mata. Ba ruwa na wallahi, ke kin san Adda tsab za ta iya gaya Haja. Kilan ke aure ya sa ki wuce duka yanzu, amma ni ba ni da wannan kariya. Ita ma sai abin ya bata dariya. Hajjan? Lallai, ai ke ma kin san sai in ba a yi abin duka ba. Ina ruwan Hajja da wani aure na? Sake kama kawunansu suka yi lokacin da suka shiga gidan. Kairi na saba da Awab har ɓangaren Hajiya Rumana. Dukansu hijabai ne a jikinsu. Dan hijabin Kairi ne ma Maryam ta saka. Da yake mai hannu ne sai ya bayyana ɗan ƙaramin cikin da ke jikinta da ya fara nuna. Da sallamarsa suka shiga gidan. Wani ƙamshin gayu na musu maraba. Dole fa ka jinjina a Hajiya Rumana. Ko da yake ƙamshi ai yana tare da al'adarsu ne ta mutanen Maiduguri. Tana hakince a cikin wata atamfa, ta naɗe ƙafafuwanta duka akan kujera tana danna waya. Haka ta ɗago da kanta bayan ta amsa sallama tasu tana sauke musu fararen idanuwanta da Maryama ta ga kamar na Haris. Mai ƙwannan ne kawai babu. A maimakon shi sai tarin izza da isa da take ji da ita. Kuma ko da suka shiga cikin falon sosai, kan kujera Maryama ta yi niyyar zama, kai da ta ja mata hijabi suka zauna akan lallausar kafet ɗin da ke ɗakin suna jera mata gaisuwa. Bata amsa ba, idanuwanta na kan Awab. Shi take kallo, ta gan shi a hoto sau biyu. Haris ne ya tura mata, kuma a duka biyun bata ce komai ba, sai bai ƙara ba. Tana so ta ce masa ina Awab, amma sai ta ji kamar idan ta tambaya, ta haɗa ne ta tambaya har da Maryama. Awab, ta tsinci kanta da faɗi tana miƙa masa hannu, sai ya koma baya ta wajen kafaɗa Kairi yana maƙalewa. Yadda ya ɗin ya sa ta ji zuciyarta ta takure waje ɗaya, ya tuna mata da ƙuruciyar Haris, yadda yake maƙalewa a bayanta duk lokacin da wani ya so ya ɗauke shi. Kuma har girman shi in za su fita tare, to yana daga gefenta. Ko da zai riƙe hannunta za ta dinga jan shi ne a bayanta ta gefenta, amma daga bayanta yana saka ƙafarsa duk inda ta ɗaga tata, kamar wanda yake buƙatar dukkanin kariyar da za ta iya bashi. Haris da yanzu take jin ya matsa daga bayanta ya koma na Maryama. Shi yasa a duniya babu wanda ta tsana a halin yanzu sama da yarinyar nan. Ta raba ta da ɗanta, ta sa ya mata nisa. Awab ɗin take kallo, shi ma ita yake kallo. Yana ƙiuya ne? Ta tambaya tana sako ƙafafuwanta daga kan kujerar. Zo mu gaisa, ta yi magana cikin yaren Kanuri. Sai ya kalli Maryama kamar mai jiran umarni. Ka je Awab, ka je ka gaishe ta.
Kuma sai ya tafi ɗin. Duk wani taku da yake da ƙananan ƙafafuwansa da suke sanye da takalmi, Hajiya Rumana ta ji kamar a cikin zuciyarta yake yin sa. Da ya ƙarasa ta kama shi, kamshin turaren da yake yi cika mata hanci. Sai ta manta an yi masa takwara da sunan babban maƙiyinta. Ta manta a jikin Maryama ya fito, ta riƙe jikanta, yaron ɗanta mafi soyuwa a ranta. Tana jin ƙofofin da bata san da su ba suna buɗewa da tarin soyayyarsa. Ta manta da su Maryama suna zaune a wajen nan. Ta manta da komai sai yaron da take yi magana da yaren Kanuri a hankali. Ganin sun kusa shafa mintuna 15 a zaune ya sa Maryama cewa bari mu gaishe da Umma. Bata ko kalle su ba, sai da suka miƙe, Awab ya nemi ya zame daga jikinta yana shirin saka kuka, tukunna ta lura da su. Tafiya za ku yi? Ta faɗi da saurinta. Dan bata gaji da ganin Awab ba. To duka ma sau nawa ta riƙe shi a hannunta. Ɗan Haris fa, shi ne take riƙewa a karo na farko yau bayan shekaru 2 da wani abu. To wai me hana ta zuwa New York ɗin ta gan shi? Duk da Maryama ce ta haife shi, ai ɗan Haris ne. Kuma Haris da duk wani abu nashi nata ne. Eh mami, dama mun zo gaishe da ke ne, kuma in kawo Awab. Hajiya Rumana ta jinjina kanta. Gashi na ga kuka zai idan kuka tafi. Yaushe za a ƙara kawo shi? Maryama ta ɗan kalli Kairi da ta yi mata alamar ba ruwana da nata idanuwa. Ko yaushe ma kika ce mami? Hajiya Rumana ta jinjina kai. Zan dinga aikowa ana ɗauko min shi. Har bakin ƙofa ta taka musu ba tare da ta sani ba saboda Awab ɗin. Dukkansu kamar sa tuntsire da dariya yadda take kamar ta ƙwace shi daga hannun Kairi. Sai da ta shafa kansa ta riƙe hannunsa. Kairi da ta ji ta fara gajiya da tsewar dan Maryama har ta fice abinta. Sai kawai ta yi dabarar zakuɗa Awab ɗin tana fusge hannunsa daga riƙon da Hajiya Rumana ta yi masa tana ficewa ita ma. Mata sai gulma tsiya? A ce za ki so abin da Maryama ta haifa. Ƙarya ƙiyayya kike ai. Zan ga inda za a dinga ɗaukar shi ana kawo miki. Cewa kai da cikin zuciyarta tana maka Hajiya Rumana hararar da ba gani za ta yi ba. Ba ƙaramar dariya ta ba Maryama ba da take mata zancen. In ta aiko a ɗauke shi ai dole a bata shi. Nata ka san hararar ta maka mata ita ma. Babu inda zai je a goga masa baƙin hali. Maryama ta kaɗa kai kawai tana faɗin kai ya adda. Tana jin wani abu mai nauyin gaske na danne mata zuciya. To baƙin hali na nawa kuma? Idan har Awab zai goga a wajen Hajiya Rumana, to tabbas ya fara bin Haris ne. Ta kalli yaron, kallo na sosai, sai ta ji wani abu mai kama da tsoro ya tsirga mata. Allah ka kare min Awab, Allah ka kare min yarana. Take furta cikin zuciyarta tana dafe cikinta da hannunta guda ɗaya. Allah kar ka kama su da laifukan da mu iyayensu za mu aikata. Allah kar ka duba ayyukanmu. Allah cikin tarin rahamarka ka kare min yarana. Allah ka shirya mahaifinsu. Saboda ta sani babu wani abu da zai ƙwace ta a wannan gabar. Ba ta da wata dabara, ba ta da inda za ta juya, sai wajen wanda ya haɗa ƙaddararta da Haris waje ɗaya. Yanzu ya zaki? Shi ne tambaya da kai da ta yi mata, kuma tambaya ce da ta yi wa kanta so babu adadi. Amma wasu tambayoyin ana yin su ne ba don suna da amsa ba. A wajen Maryama, wannan na ɗaya daga cikin tarin tambayoyin nan. Gashi dai kalmomi uku ne, amma kuma tambaya ce da idan za ta zauna, sai ta ji tana samar da wasu tambayoyin a ƙarƙashinta. Ya za ta yi da Haris? Ya za ta yi da abin da ta gani? Ya za ta yi da abin da ta sani? Ya za ta yi? A cikin duka tambayoyin, amsa da take da ita, amsa ce ta tambayar da babu wanda ya mata. Ba za ta ƙara bin Haris wata ƙasa ba, ko me zai faru ba za ta ƙara bin sa ko ina ba. Wannan kaɗaicin ba za ta ƙara fuskantarsa ba. Amma in ta zauna a Kaduna, dole za ta fuskanci Haris. Shi ma ko wani abu ne da bata shirya masa ba. Satinta 3 kenan da dawowa, a kwanaki 10 na satukan nan suna waya da Haris da ba za ta iya ƙirga ko sau nawa ba ne a rana. Har tunani take yaushe yake samun lokacin yin wani abu a tsanake, a yadda yake jera mata kira haka. Tarin da yake na damunta. Ka ci abinci? Yaushe rabanka da abinci? Saboda wiwi ce, ta san ita yake ta banka a cikinsa. Daga nan Kaduna kuwa babu abin da za ta faɗa masa ya rage ma ballantana ya daina. Amma idan zai ci abinci ko yaya ne, zai taimaka masa wajen rage tasirin haɗarin da yake ƙara jefa kanshi a ciki kullum. Ba za ka daina shan wiwi ɗin nan ba ko? Ta yi masa tambayar kwanaki 2 da suka wuce. Ya yi shiru, kuma a maimakon ya amsa sai ya ce na siya mana gida. Na ce baba 3 bedroom ya ce ya yi mana kaɗan, saboda mun fara haihuwar namiji. Za mu iya haifan mace. Dole lokaci zai zo mu raba musu ɗaki. Ɗaya daga cikin gidajensa ne ya siyar min. An gama gyara da komai. Yanzu za a zuba kaya ne a ciki. Ta numfasa, sai a kwaso min kayana na Kano. Ya yi dariya, wannan kayan ai sun tsufa yanzu Maryam.
Za a sake komai ne kawai. Za mu kyautar da su kawai. Zan tura miki hotuna, sai ki duba abin da bai miki ba a canza. Ina so a gama komai a satin nan. Ita kan bata hango abin da kayanta suka yi ba, amma babu amfanin musu da Haris. Ko me za ta faɗa ba zai canza masa ra'ayi ba. Da ya tura mata hotunan, komai ya burge ta. Sai ka dai dinga dariya ita da Kairi saboda kayan baƙaƙe ne.
To dai Haris da Maryama zama daram wayan ɗora kwaɗo tanki. To, wannan ita ce ƙaddarar fa. Wannan shi ne auren. Shi ne aure mai rai da ake cewa sai ran da rayuwarsa ta ƙare sannan zai mutu. Amma duk wani jagwalgwalo, duk wani cakwakiya, duk wani faɗi tashi ba shi yake kashe aure ba har sai lokacinsa ya ƙare. To, Allah dai ya ba wa kowace mace da sauƙi, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.